Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin Musan Azumi a Aikace, shirin da yakan tattauna dangane da watan da muka shiga na Ramadanu, wanda za mu tattauna tare da Malam Sheikh Sharif Nasir Kamis Speaking. Da taimakon Allah, a wannan lokaci za mu fara da abin da ya shafi a shi kansa menene azumi. Akaramukallahu, a yi sallama ga masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Abdullah bin Abdullah Abu Abdullah Jaddu Abdullah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A akaramukallahu, za mu so mu ji menene azumi.
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda wannan tambaya ta gabata, wato shi azumi wato wata hikima ce ta Ubangiji, sunansa asali saumu, kamewa. Wato kamewa wannan shine abin da ake nufi makasudi, kamewa ga barin zuciya ta ainihin ta tafi da lamarinta zuwa sha'awar duniya. Kuma azumi yana daga cikin abun da zuciya za ta samu ta saba da Ubangijinta, kamar ma wani abu ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye sirri tsakanin bawa da mahaliccinsa. Sannan kuma shi azumi wata baiwa ce Allah ya ajiye wa ɗan adam, wanda zai nuna maka, tunatar da kai ga wata hanta can mai jin yunwa, irin miskinai wanda ba su da komai, kai kuma mawadaci ne. To anan za ka gane ni da Allah ya bani wadata yau gashi ina ci ina sha, yau kuma gashi wata rana Allah ya bani wani umarni nasa ya tsare ni gabaran. To ashe ya wanda bai da shi zai waye gari tun sabo bai ci bai sha ba. To wannan azumi shi ma yana ba da koyarwa a bisa shi wanda bai ya samu wadatar zai dinga tunanin wanda bai da shi. To kaga hikimar azumi kenan, yasa ma Allah ya ambace shi kamewa ga barin sha'awa da ci da sha da kuma kula iyali. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da malamai suka tattauna akan magana shi kansa as-sawmu, azumi kenan. Na'am.
Allah ya gafarta malam. Akwai wasu maganganu ne da Annabi alaihi salam ya dangane da azumi?
Gaskiya ne, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanai da dama akan magana azumi. Dan akwai hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi kusan mai lamba 1900 ƙwaya huɗu. Shi ma Imamu Muslim ya fidda wani hadisi, hadisi mai lamba 1151, akan cewa ma'aikin Allah yana faɗa an as-sawmu junnatu, shi azumi garkuwa ne. Kaga kenan ma'ana garkuwa ne wanda yake gabarin shiga wuta, garkuwa ne ya ba da tsanani akan cewa sha'awa da ta za ka dinga yi tsakaninka da iyalinka ko tsakaninka da wata daban, to zai tsare ka gabarin wannan sha'awar, za ka samu nutsuwa, ka sami ikon yin bautar Allah Subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da ma'aiki ya ƙara gaya mana akan wannan. Sannan kuma ya ƙara tabbata wanda hadisin Imam Bukhari da ya rawaito, Imam Muslim ma ya rawaito hadisi mai lamba 1400, cewa shi azumi Allah ya sanya shi waje a hazi shahawat. Wannan ya zo ne akan maganar sha'awa ce da Allah zai tsare ta ga barin dan adam. Wannan shine kusan abin da ma'aiki sallallahu alaihi ya gaya mana akan azumi. To sai dai nasu malamin mai tambaya yi min tambaya, shin aya ta zo ne akan bayani akan shi kansa azumi? Allah Subhanahu wata'ala a cikin Suratul Baqara aya ta 183, Allah yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi a gare ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka rubuta aka wajabta ga waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, wal Allah kwal tsoron Allah. Kaga a wannan ayar ya nuna mana ma azumi tsoron Allah ne. Dan mutum zai iya shiga ɗaki shi kadai ya kulle kansa, ya ci ya sha ba wanda ya sani, in ya fito ya goge bakinsa, a ce masa ya azumi, ya ce alhamdulillah. To kaga shi kansa azumi tsoron Allah ne. Kuma ya nuna mana a wannan ayar ba ma mu kaɗai ba, waɗanda suke gabanin kafin mu zo su ma sun yi irin wannan ibadar, sai dai akwai bambanci irin tamu da tasu.
Wanda ba shine yake ba ma'anar tamu mu gane ya za mu gyara namu shi namu ibada tamu. Wannan shine abin da wannan aya take bayani a kansa insha Allah. Na'am.
Allah ya gafarta malam. Dangane da shi kansa azumi din, akwai wata gudunmuwa da iyaye za su bayar don tarbiyyantar da 'ya'yansu akan don yin azumi?
Gaskiya ne, babban gudunmawa ce, domin wato ko bature ma yi ɗabi'a ta ladabi ana fara ta daga gida ne. Kaga charity it begin at home. To wannan abin da aka faɗa cewa mahaifi ko mahaifiya, yaro in ya fara tasowa sai a fara nuna masa i azumi, sai ce me azumi? Ka riƙe bakinka tun safe, ba za ka ci abinci ba sai dare. To an san yaron nan ba zai iya kaiwa dare ba, to sai a ɗan jamin lokaci idan yana buɗe baki ko kuma yana abincin safe, yana breakfast da wuri kamar ƙarfe 7 ko 8, sai a ja shi zuwa kamar 12. To ya san cewa akwai wata ibada, kuma iyayen ya ganku kuna kame ba ku ci kun sha ba. To ta nan ne iyaye su fara nuna yaro tarbiyyar sabawa da azumi. Amma matuƙar yaro ya fara girma sai ga bai saba da azumi ba, wani ma sai ga ya je makaranta, ya fara zuwa primary school, kaga an tafi shekara kusan 7 ko 8 yaro bai saba ba. Kurin in ya fara ma sai kaga a hanya ma ya sha ruwa, da ya ganin ruwa sai sha. Kaga wannan ya samu rashin tarbiyya ne daga gida. To gida ne ya kamata a fara, ko da misali ranar da ba makaranta, irin ranar weekend, Asabar ko Lahadi, sai a ce to yau fa ba wani zai breakfast sai wani lokaci, domin mu fara sabawa da azumi. To ta nan ne yaro zai fara sabawa da kwana 2 a dinga ja, bayan 12 a kai shi ƙarfe 1, bayan 1 a kai shi ƙarfe 2, bayan 2, har ya tafi yaro ya dab da magariba. Dan na da yaro da ya kai sai da ya ce dan Allah zan sha ruwa, sai da na dan ja shi dab da la'asar sannan na ce to kaga kayi rabin azumi. Kaga yaron sai ce to alhamdulillah, sai dinga fitowa yana munna yana cewa yau yayi rabin azumi, idan an ba su baba lada 10 ne za a bar lada 5.
Allah sarki.
Kaga wannan kenan ya nuna mana tarbiyya daga gida ake fara. Wato iyaye ne ya kamata su fara ba da gudunmawa yaro ya fara saba da ibadan. Mutukar wannan ina yin ta, to za azumi yana tsare ga mutum wasu abubuwa na saban Allah ma, tunda kashi Allah ya gaya mana ma sai mai tsoron Allah ne ke yin. Allah sa mu a cikin wayannan masu tsoron Allah. Na'am.
Allah gafarta malam. Da kamar shi kansa yaro ko yarinya, daga wani lokaci ne azumi ya hau kansu ko ya zama wajibi sai sun yi cikakken azumi?
Na'am. To shi kamar ibada baki ɗayanta ba ta a shi alƙalamin musulunci ana ɗauke shi akan mutum uku, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Akan yaro ƙarami sai ya balaga. A ga ashe yaro ƙarami duk abin da zai ɗauko ya yi shi yana yaron nan ba shi da rubutu a kansa na laifi. Sannan na biyu mai bacci sai ya farka. Na uku kuma wato mahaukaci sai ya dawo hayyacinsa. To da haka ashe yaro lokacin da ya fara mafarki, na da yawa an wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tambaya akan ya za a gane yaro ya balaga, aka ce lokacin da ya fara mafarki. Musamman yanzu zamani ya sha bamban da irin zamanin da, yaro dan shekara 16, 17 sai ga ya balaga. To daga lokacin da yaro ya fara mafarki ya gan shi da mace tare, to a lokacin yana farkawa zai ga gabansa ya yi alamar ruwa, to wannan fa yaro fa ya balaga. Da shi da wanda ya shekara 100 a musulunci sun zama ɗaya fa. Sai a tsananta masa cewa idan ya sha ruwa ko ya karya azumi, kamar yadda kafara tabbata akan babba, shi ma ta hau a kansa, domin a lokacin duk wani sharaɗi na musulunci ya hau kan wannan yaro. To kaga ashe yasa wato mai risala, Allah ya kara masa rahama, yake cewa a horar da yaro qabala bulugihim wa qad tamakkana zalika. A horar da yaro kafin ya balaga ya fa saba da wannan ibada, kaga li yaradu alaiha, dan su hora akanta. Kaga wannan ashe hikima ce da malamai ake suke hasaka wa iyaye su nuna wa yaro tun yana ƙarami akwai fa alamomi na ibada. Me yasa a ɓangaren sallah, wato mai tambaya abun mamaki, ka ji ma'aiki sallallahu alaihi yake cewa yaro idan ya kai shekara 7 a dinga ainihin horonsa da yin sallah. Idan ya kai shekara 10 yaron nan idan ma bai sallah ba a dake shi. To sai malamai suka ce amma annabi na nufin dukan gaira mabarrahin, ba mai tsanani ba. To kaga ya nuna mana tana muhimmanci. Sai kuma wani hadisi ya ci karo da wannan, ya ce yayin da ɗanka ya fara sanin hannun dama ne wannan hannun hagu ne, hannun cin abinci wannan hannun hagu ne, hannun tsarki, to a fara nuna wannan yaron yin ibada. To kaga ashe a lokacin da yaro ya balaga wannan farki. Haka na ita ya mace.
Idan ta fara ita ma mafarkin, domin an tami manzala wata sahabiya da ke ce, ya Rasulullahi, mata ma suna mafarki? Yace suna yi. Ya kamannin ruwan yake? Sai Annabi alaihi salamu, da yake shi la haya a fiddini, babu kunya addini, yi mata bayani. To yayin da aka ce mace yau ta fara al'ada, to alamomin duk ita ma duk wani rukuni ko sharaɗai na musulunci ya haukanta. Ita ma kowanne a nuna musu tun a yanzu kafin ma su kai balaga. Masha Allah.
Allah gafarta malam, bayan matsalar mafarki, akwai wani alamu da mutum zai gani wanda zai san cewar, ko wacce mace za ta san cewar azumi ya hau kanta ko ibada ya hau kanta daga wannan lokaci, alƙalamin dukkan da abin da ta yi ko da abin da mutum ya yi za a rubuta masa?
To kamar yadda aka samu bambanci na mata, kowace da irin yanayin tsarin yanayin zuwan balagarta. Wata za ta ga gaban ga, wato za ta ga kirjinta ya taso ma'ana. To wata kuma za ka ga Allah ya sa ba wai ƙirjin ba ne, mafarki ne. Wata kuma ba mafarkin ba ne, sai ga al'ada ce. To kaga kowanne da irin yanayin tsarin. Wata kuma da ka ce mata ma namiji, za ta ji sha'awar ta shiga zuciya. To wasu malamai sun ce idan ta kai shekara 14, 15 a wannan zamanin da ake ciki, to mace tana iya kai wannan balagar. To tana kai wannan matsayi, to a gaya mata kuma tabbas ta san cewa duk wani rukuni na sharaɗan musulunci sun haukanta. Idan kwa bata yi ba, hukunci ne. Kamar kaga shi azumin nan, idan mutum ya karya shi, wanda za mu zo bayaninsa a gaba, wato idan mutum ya karya da gangan sai ya yi kafara, kuma bayan ƙaba'i, ƙaba'i ramuwa, kafara 60. Kaga kenan ashe sai mutum ya rama 61. Kamar yanzu da muka samu korafi da yawa, ake ta tambayoyi ya aure da ake yi a kusan wani lokaci, kamar misali dab da azumi sai kaga an yi aure. To wannan aure da ake yi, ana muna ta samun fatohohi da yawa. Wani na karatu a masallaci ce da ni, to akramakallahu, ya za a yi? Ya kasance shi ya yi aure, sabon aure ne, amma dab da azumi. To amma ya ƙi riƙe sha'awarsa, kuma ga azumin nan muhimmi ne a kansa shi da matarsa, sai da suka karya azumi 17. To kaga kafara ce ta hau kansa, domin kaga shi da ita shi ya ja mata da ita kuma ta amince. To saboda haka a ka'ida na shari'ar musulunci sai sun yi azumi 60 60 faso 17, saboda karyawa suka yi. To shi sa kaga wannan gida na TV mai alkhairi mai albarka yake ba da wannan gudunmawa don sanarwa duniya ma, ba iya mu jihar ba, duniya su san wannan, saboda abu ne muhimmi. Ba halicin mutum da aljan ba face don saboda Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duk takamar dan adam dai a musulunci, Allah ya ka a musulunci, to ya kamata ka kiyaye dokokin mahalicinka. To wannan shine kalubalen da ya kamata mu kiyaye, kuma wannan gida mai alkhairi mai albarka yake ba da wannan gudunmawa. Allah ya saka mai da alkhairi. Na'am.
To kamar shi namiji fa, bayan mafarki akwai wani alama shi ma da zai riska bayan mafarki ya gane cewar ya?
To shi namiji akasari wato mafarkin shi ya fi alaka da shi, domin yayin da aka ce ya girma, to za babu abin da zai fara irin sha'awar mace. Shi kuma sha'awa zuwa take, daman Allah ya faɗa, zuyyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa. To yayin da wannan sha'awar ta kama shi, ko da misali mafarkin bai zo ba, to yayin da yake ganin zai iya kusantar mace, to alamu ne shi ma fa ya balaga. Saboda haka wannan kenan, ko da alamu, ko da bai balaga ba, to alamu ne. To yayin da ku aka ce gashi mafarki wannan ruwa ya fito, to fitowa wannan ruwan shi yake ba da alamun yaro fa ya balaga, ya zama cikakken mutum, duk wani alƙalami na musulunci yana kansa. Wannan shine alamun.
Akwai abubuwan da suke karya azumi.
Na'am.
Kamar waɗanne abubuwa ne suke karya azumi?
Lallai abubuwan da suke karya azumi suna da yawa. Na farko shine ci. Idan mutum ya ɗauki wani abu ya sa a bakinsa da gangan, don akwai hadisi da ya tabbata, idan kana cikin azumi ka manta irin farko farkon azumin nan, sai ka samu ruwa ka sha ko ka ɗan lomar abinci ka ci, sai ka tuna dab ashe azumi nake yi, to wannan sai ka yi shiru da bakinka, Allah ne ya ci da kai ya sha da kai. Ba kuma ga gaya mutane ba ne. Sai ka ga jahili in ya san wannan sai ya ɗauki abincinsa ya sha ruwansa, ya sai Allah ne ya ci da shi. To wannan kenan. Sannan na biyu abin da yake karya azumi bayan na ce da ci da sha, sai kuma kusantar iyali. Shi ma kusantar iyali, idan aka ce kai iyalinka kai wasa da su, wanda halak ne, to amma a idan lokacin azumi ana so ka ɗan nisanta. Idan maziyi ya fita, shine ruwa ne mara kauri, to shi kuma yana fitowa ne sai dai ka ji gaban ka koyar yana so, to sai ka rama ɗaya.
Idan kuma mani ya fita, sai ka yi 61. To shi ma kaga wannan ya kamata mu almajirai mu bayyanar da mutane su fahimci wannan maziyi da su gane kuma mani, domin da yawa idan mutum sai ya ɗauki maziyi ya ɗaura shi a mani, mani kuma ya ɗaura shi a maziyi. To da haka shi ma wannan yana sa azumi ya karye. Sannan mutum yana cikin azumin sai ya sa hannunsa ya ƙaƙaro amai ya fito da gangan, to shi ma sai ya rama. Shi ma wannan yana karya azumi. To irin wayannan irin su wanda za mu faɗa a nan gaba, tunda yanzu muka fara wannan program, in Allah ya yarda za a faɗaɗa bayani domin jama'a mu gamsu, mu kiyaye dokar Allah, ita ma tana ga cikin rukunin musulunci. Na'am.
Na'am, Allah ya gafarta malam. Ai ina ganin akwai fa'idar yin bayanin bambancin maziyi ɗin da mani, kasancewar akwai da yawa matasa waɗanda ba sa zuwa makaranta, suna ganin wani yana ganin ma cewa kamar rashin wayewa ce ya tafi islamiyya. To ina ganin za a yi mana bayanin bambancin nasu don mu fahimta, mu ma mu samu fa'ida a kai.
To alhamdulillah, wato abinda nake so ma mutane su ƙara faɗaɗa fahimtar su, shi kansa ma'aiki sa yi ugudu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisan fatahalaka. Lalle ko ka zama malami, ko ka zama mai neman ilimi, ko ka zama mai zauna ka ji karatu, ko kuma ka zama mai son karatun ma, to kar ka zama na biyar sai ka halaka. Kaga wanda baya shi daga cikin wayannan guda hudun. To kasancewa irin wannan abu ya same ka baka san su ba, to ya za ka gyara ibadarka? Ta wani malami yake cewa ibada da jahalu zama kan wuta ne. Kana ibada kana cikin jahilci, ai kamar ka zauna kan garwashin wuta. To idan za ka bambance maziyi, shi maziyi yana fita ne yayin karamar sha'awa, kuma ruwansa mara kauri ne, kuma yayin da ya fito sai dai ka ji gabanka ya nasu. Duk da dai akwai wani dan uwansa shine wadiyi, shi kuma malamai sun tafi akan cewa ya fi zama idan ƙarshen bawali, kuma manya ne suke yin sa. Da yanzu ma da yake zamani ya zo har yara ma suna yin sa, yana da kauri. To duk waɗannan ko da sun fito maka, abinda za ka yi shi na farko maziyin, za ka rama azumi ne guda ɗaya idan ka yi wasa da iyalinka. Amma a kurin ya fito ba komai a kanka ba tare da jin daɗi ba. Sannan shi mani ruwa ne mai kauri, yasa ma da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alkur'ani: was sama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq an-najmu saqib in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Sai Allah ya ce to falyanzur al insanu mimma khuliq. Dan adam ya duba da aka lace shi, khuliqa min ma'in dafiq, ya fita ne daga ruwa mai izar juna. Ashe shi in zai fito sai gabanka ya amsa, sai dai idan a mafarki kana kwance ne kana bacci wanda baka san kanka ba, to zai iya fitowa har ma ya bushe baka sani ba. To amma in dai ka sani in zai fita sai ka san ya fita, ma'in dafiq ne. To yana da kauri kuma yana da warinsa kamar warin hudar dabino. Idan ya bushe kuma yana zama kamar warin kwai, ko ya dawo irin warin yanayin gasara. To shi wannan shine mani. Idan ya fita sai an ainihin wato azumi ya karye, kuma sai idan wasa ne da iyali, to wannan kuma sai ya rama 61. Idan kuma mafarki ya yi, idan kana tsakiyar azumi sai kai mafarki da rana, maniyin ya fito ko mazi ya fito, babu komai a kanka tunda ba kai ka jawo shi ba, ƙudurar Allah ce ka kwanta kai wannan mafarkin, azumin ka nan insha Allah.
Na'am. Wannan abu ne da ya shafi namiji, kamar ita mace da take al'ada.
Na'am.
Me yaya ya kamata ta bambance al'ada na jinin al'ada da kuma jini na cuta?
To alhamdulillah, shi ma bayani ne wanda malamai sun ai masa aji aji. Shi jinin al'ada, kamar yadda aka tambayi Annabi, ya ce aka ce masa, ya Rasulullah, ya jinin al'ada yake? Ya ce ala inna damul haidi damul aswad, jinin haida baki ne. To amma wasu suna faɗa a wannan zamanin su wasu matan sukan ce sukan ga wani jinin su ma ya koma ja. To ana samun bambancin ya mace. To shi jinin cuta ja ne, jinin al'ada baki ne. Sannan jinin cuta a jinin al'ada yana fitowa kamar hanta hanta, sannan shi kuma jinin cuta yana fitowa ne kamar likin yake yana ɗiga ne. Sannan kuma jinin haida yana da ɗan ɗumi-ɗumi, sannan jinin cuta ba shi da ɗumi, bai kai ɗumin na haida ba. Sannan jinin haida yana da wari, shi kuma jinin cuta yana da ƙarni.
To wannan shine rabe-raben su guda huɗu. Zaka kewaye mutane da yawa ba san wannan ba, kuma wajibi ne ma mutum mai iyali ma ya san wannan, domin zaka samu mace ta zo ma da irin wannan tambayoyin. Domin kana aure ba za a ce maka, mu da muke daura aure mukan ce ma to a gaya wa fa angon matar cinta da shanta da ibadata, addininta da komai ya tashi da kan babanta ya kuma kan mijinta. To kaga ashe duk abin da ta taro ma shi ta zo ma shi wannan gidan, haƙƙinka ne ka san wannan ilimin. Idan sai mutum ya dinga cewa wai harkan mata ne, ai bai dace ba, ilimin ka ba ne. Ai wajibi ne, kai ne haƙƙinka, saboda za mai Allah ya ce ma ku anfusukum wa ahlikum nara. Ba a ce mace ma ta ka, a'a, kai mijin kai aka ce ka tsartar da kai da iyalinka saboda wuta. Kuma wutan nan ba komai ne yake jawo ta ba. Ka sani cewa wato yawancin azabar kabari ta tabbata akan tsarki. Na riski wani hadisi, annabi ce inna amatul azabul kabari kana min ad-duhuri. Ba ma mantawa, annabi alayhi salam yana cikin tafiya ya zo ya tadda kabari guda biyu na ci da wuta. Annabi alayhi salam ya karire shi saboda rahamaniya irin tasa, ya tsaga shi biyu, ya sa wannan gabarin, ya sa wannan kabarin. Sahabbai suka yi mata tambaya, su hasan yan uswa hasana ne, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuma ya rasulullahi ma iya yi, ya ce wannan abin da ya sa kabari na farko mutum ne ya mutu yana annamimanci, yana hada fada. Yasa manzo Allah ke cewa la yadkhulu jannatan namamu, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Wancan kuma ya mutu baya kula da tsarkin jikinsa. Kaga ashe wannan tambaya da kai tambaya ce mai ma'ana, mai addini, ya kamata ma a bata wani lokaci na musamman a tattauna akan ta, kamar yadda wannan gida mai alkhairi mai albarka yake bada wannan gudunmawa. Da haka lalle cewa ita ya mace yayin da wannan al'ada ta fahimci wannan ilimin, to gaskiya a cikin ilimi ma an ce in ka fahimci wannan ka san rabin addinin ka ma, ba don kuma saboda mu'amala shi addini mu'amala ce ta ibada ga Ubangiji subhanahu wataala. Na'am.
Idan mace tana azumi sai wannan jini ya zo mata na al'ada, ya za ta yi da azuminta?
To a malamai sun magana akan cewa ko da rana ko da dab da shan ruwa, to lalle idan wannan jini ya zo azumin nata ya karye, za ta kame bakinta ne, kuma sannan bayan wata sai ta rama. Fa'iddatun min ayyamin ukhra, iji Allah, sai ta kwanaki na gaba sai ta ƙoƙarin cewa to na sha azumi rana kaza da kaza, ana bi na azumi ɗaya ko biyu ko uku gwargwadon yanayin yadda al'ada ta tsare mata. To na so kai mun wata tambayar, yanzu wasu matan sukan ƙoƙarin neman magani tablet su sha wai dan kar al'ada ta zo. To shin wannan shan maganin ya halatta ko da za su je Saudiya za su yi aikin haji, to ya halatta su sha? To abin da nake maka irin wannan saboda abin ne yake dan damun mu almajirai a zuciyarmu, ana shigar addini ba tare da ilimi. Shi kuma mutum ya dinga ba da fatawa ba da ilimi ba, ya bata ya batar. Yanzu misali suna shan wannan magani, shin ya halatta? Mun yi magana da likitoci cewa wasu sun ce idan sun sha, wasu sun ce al'ada idan suka sha maganin ba wani matsala da yake tare su, wasu sun ce a'a idan suka ta sha za a iya haifar da wata matsala a cikin mahaifarsu. To mu kira muke duk abu ne zamo matsala ga ya mace a wajen filasanta mahaifarta, to ya kamata su nisanta ta. Wannan zubar jinin ma wani wata baiwa ce Allah ya musu. Yas'alunaka anil mahid, aka tambayi manzon Allah, Allah yana faɗa cikin Qur'ani, qul hiya azan fa atazulun nisa fil mahid. Ashe wannan ma abin take fitarwa wata dauda ce Allah yake wanke musu mahaifarsu. Su yi haƙuri ko lokacin azumin ne a bar wannan ƙazantar daudar ta fita, Allah ne ke wanke musu mahaifar. Saboda haka ni na ganin a ɗan ƙaramin ilimi tunanina da sun yi haƙuri, in dai zai zama su da matsala gwara su ƙyale mahaifar yadda Allah zai wanke ta ya wanke ta. To yayin da kamar tambayar da kai ta gan shi, ajiye azumin za ta yi, azumin ya karye, bayan kuma wannan lokacin watan za ta rama shi insha Allah. Na'am.
Kamar minti nawa ne idan ta gan shi azumin ta ya karye?
In dai rana ta waɗi, daman abin da ake mana min dulu ila fajar ne ila ga sakin laili. To sai mu ɗauki sannan annabi me ga sakin laili ya ɗauka, sai ɗauka bayan magariba. Wasu sun tafi ma akan cewa shan ruwa ma sai an kai wajen ƙarfe 8 inda an ce shigar dare. To mun abin da za mu ɗauka sunna ya ta koyar da mu. Saboda haka yayin da aka ce rana ta faɗi sai jinin ta shiga ban ɗaki sai ta ga ya zo. Saboda haka azumin ta wannan yayi, amma dab da lokacin malam ko da ya kai tsura minti 1 ko 2 to ta yi haƙuri sai Allah zai ba ta ladan, amma wannan azumi babu shi, sai ta haƙuri da shi. Na'am.
Kafin mu wuce matan, kan mu dawo ga baki ɗaya, akwai abin da aka kamar lokacin da Zai zo musu gab da asuba ko kuma a'a, gab da azahar, irin wannan. Wani ya za su yi wajen gane cewar idan kamar sallah ko da azumin ne, in ya zo musu lokaci kaza azahar ana bin su, in ya zo musu lokaci kaza azahar ɗin nan ba sai sun rama ta ba. Shi ma duka tunda yana zuwan musu a cikin azumin, ya za su bambance irin wayannan bamban tsakanin?
Gaskiya tambayar da kai mai ma'ana ce, kuma na ji daɗinta, domin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya ne, kuma abin da yake damun mu kenan. Da yawa za a ga mata ba sa sanin lokacin al'adarsu kuma ba sa duba ga sallah. Domin ana so mace dab da lokacin da azahar za ta yi ta duba ta gani ya tsaya, ko kuma dab da magariba. Idan ta shiga ban ɗaki da magariba, dab da magariba ya rage saura minti 10 ko 15 a kirawo magariba, to a gaya mata idan ta ga jininta ya tsaya ana neman sai ta rama azahar da la'asar. To wannan ne ba a notisin, ba a kulawa malam. Yasa tambaya ta burge ni, na ji daɗinta, ba don komai ba saboda ai ita sallah ita ce ginshikin addini, in ba ita ma ba addini ma baki da. Yasa na jima baran a min tambaya mai daɗi irin wannan. Allah saka ma da kai ma da alkhairi. Zan haka zalika idan kuma dab da kiran as-salatu da yi, idan ta shiga ban ɗaki ta ga jinin nata shi ma ya tsaya kamar ya rage sauran minti 10, to a gaya mata ana neman magariba da isha a kanta. To wannan shi yake ragewa mutane ba sa kulawa da wannan lokacin, ko me yasa Allahu alam. To gaskiya a faɗaka yan uwa, mu kiyaye, ba a halicce mu ba sai dan mu bauta wa Allah. Wannan kiyayewar shine za Allah za mu haɗu da Allah lafiya. Amma mutukar ba mu kiyaye wannan ba, to muna cikin ƙalubale. In ka je lahira baka da uzurin da zaka yi wa Allah subhanahu wataala, kuma walau alqama azira, ko da ka jefa uzuri Allah ba ruwansa da wani uzurin, saboda me yasa baka je ka nemi ilimi ba. Na'am.
Ban sani ba malam, akwai wata tsaraba da za a yi wa masu kallo musamman akan azumin da muke tattaunawa a kai?
Na'am. To tsarabobi dai, shi azumi yana da falaloli masu ɗimbin yawa da alkhairi, kamar yadda a farkon bayani muka fara cewa idan kana yi kana ƙara samun wato kusanci da mahalicci, kuma ganawa kake da Allah. Kuma sannan tsaraba ta biyu, Annabi alaihi salam yana cewa idan ana ninninka lada a lokacin azumi, musamman a ce yau in kana baka lada 10 idan ba lokacin azumi ba, to in lokacin azumi ne sai a ninka masu 20, ana ninninka maka. To saboda ga ashe wannan al'amari ne da ya kamata mu mai da hankali, mu san abin da zai gyara shi, mu san abin da zai kyautata mana shi, mu san abin da kuma zai bata mana dan mu kiyaye. Wannan kuma falala ta uku wanda azumi ke bayarwa shine zaka kame gabarin wata sha'awa ta duniya, kuma zai ƙara tunasar da kai ashe dama haka rayuwa take, ashe haka masu jin yunwa suke. To wannan za ka ƙara samun imani a cikin zuciyarka. Sannan kuma azumi yana da wata hususiya da Allah ya yi masa. Za ka ga mutum ne tun safe bai ci komai ba, amma kuma a nutse yake kuma yana ibada. To wannan kaɗai ma ya isa a ciki mun ƙara sa. Kuma malamai sun faɗa ma, ko bature ma ya nuna mana azumi da sallah suna ƙara wa ɗan adam lafiya. To ko dan wannan ma a ce annually a shekara a wata ɗaya kake samun lafiya, to kaga kana samun kyakkyawan garkuwa a jikinka. Wassalamu alaikum.